الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتعدي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Yau muna Alhamis, 12 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wacce ta daidai da 30 ga watan 4 na miladiya, shekara ta 2026. Muna cikin wannan littafi na risala, littafi da yake magana a ibada, musamman dangane da fiqhu wanda ya danganci mazhaba ta Imam Malik, Allah ƙare da gare shi. To yau duk da muna cikin bayanai na sallah sallah sallah, to yanzu da ya ciki ake, amma wannan ya danganci abin da za mu tattauna, akwai sallar a ciki, amma kai tsaye yana magana dangane da ɗan adam wanda mutuwarsa ta zo. Tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata. Shi Allah da yayi wa kansa kirari, mulki yana ikonsa, ya ce shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Kar ma hankalinka ya kai cewa rayuwa ka fara halitta. Halakal mauta kawai ka san ka mutu kawai, sannan ya ce wal hayata, kuma ya halicci rayuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, saboda ya jarraba ku waye zai kyautata aiki. To a nan babin nan da za mu karanta a yau, kamar yadda muke dan kawo tsokaci, wanda rashin lafiyarsa ta kai rashin lafiya, ya fara alamar gargara, akwai alamun mutuwa a tare da shi, mai ya kamata masu jiya su yi, me za su yi wa masa? Ba wai shi ya kansa ba, su na kusa da shi me za su yi masa? Ɓangaren fuskantar da shi alƙibla, kwantar da shi da dama kamar kwanciyar kabari, da in so samu ne shimfiɗar da yake kai tana da tsarki, in so samu ne tufafin da yake kai yana da tsarki, in so samu ne kada mai janaba ya je gurinsa, in so samu ne kada matar da take haila ta je gurinsa, in so samu ne kada matar da take nifasi biki ta je gurinsa. In ya zo ya fara alamun mutuwa, a yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi a kusa da shi, a maimaita. Ba wai ai ta yi ba, in an yi la ilaha illallah ya faɗa sai a yi shiru, ba za a sake faɗa ba sai in ya sake wani abun. Saboda so da yawa ɗan adam in ya zo magagin mutuwa yana komawa kan asalin abin da ya rayu a kai ne. Sai dan adam abin da ya rayu a kai, kamar wannan zikiri da muke ta yi, la ilaha illallah kowane lokaci, da yaban manzo Allah, da wannan karatun Qur'ani, da istighfarin nan, da abubuwa na mu tattauna akan alhairi, in ba alhairi ba mu bari. To da yawa in mutuwa ta zo, wannan abin ne yake dawo wa mutum. Idan mutum ya rayu cikin kundume-kunduman ashariya, zancen batsa, hayaniya, in ya zo mutuwa wannan abin ne. Kuma idan mutum ya zo mutuwa, shaidan yana zuwar masa da addinai wanda yake ba su suke aiki ba, addinin musulunci shi yake aiki. Shaidan zai bayyana masa, saboda ana bujiro wa mamaci kishirwa mai zafi, sai shaidan ya zo masa da sigar ya karɓi addinin nasara ya bashi ruwa, ya karɓi addinin yahudu ya bashi ruwa, ko ya karɓi maguzanci ya bashi ruwa, ya ce kafirta zan zama ma shaida. To wannan kalmar da yake faɗa, idan mutum musulmi ne, mumini ne, zai ce a'a, ko da Hausa ko da Larabci ko kuma da lisanul hali. To shi za idan an yi masa hailala, Idan aka yi masa hailala, in ya kama ya faɗi ɗaya, to kar a sake yin hailala a kusa, kar a sake yi, saboda kada a zo ya faɗi waccan kuma daidai da shaɗan da yake cewa ka zama Kirista ko ka zama Bayahude ko ka zama Bamaguje, kana cewa la ilaha illallah ya ce a'a, in ya rasu haka kai za ka yi mummunan zato kamar la ilaha illallah kai ke ki. Kuma ba a cewa wanda zai mutu ce ne la ilaha illallah, ba a faɗa, ba a ce masa ce ne la ilaha illallah, ba a faɗa la ilaha illallah dai kullum ake. Sannan wannan babi zai magana a bisa wankan gawa, yaya ake yi in mutum ya mutu daga rasuwarsa, bayan an yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma Allahumma ajirni musibati wa akhlifni khairan minha, a sa ruwa a rufe idansa, a yi bismillah wa ala sunnati rasulillahi saboda a rufe idansa, kuma a ɗaure haɓarsa sama da ƙasa kada bakinsa ya buɗe. Sannan a sa auduga a kunnensa, a sa auduga a kunnensa. Ba a son a bar shi a dandagariyar ƙasa, ana zuwa ɗaɗɗora shi akan wani abu ko gado ko wani abu, musamman inda da dare mamaci ya rasu, a ɗora shi akan wani abu, kuma a samu wani ɗan abu mai ɗan nauyi-nauyi kaɗan, ko da takobi haka, ko da wani ɗan dutse, ko da wani faranti, a ɗora akan cikinsa don kada ya kumbura. Can kuma kada kiyasai su shiga cikin kunnuwansa ko hancinsa, ake sa auduga a hancinsa da kunnuwansa. Duk da yake mutuwar kai tsaye in tafi ba zan so kai ba, gaskiya ce, mutuwar yan Tijaniya tana da ban mamaki, ko kwana nawa za su yi ba su cika kandarewa ba, kuma kiyashi ko wata najasa ba ta shiga jikinsu. To haka za mu karanta a ciki, wannan ɗan tsokaci muke yi. Sannan maganar likafani, bayan rigar da ake yi, sai kwarjalle, sai rawani namiji ne, in mace ce ɗan kwali ake mata, ragowar jela a rufe a kansa. Da rawani da riga da kwarjallen ɗaurawa uku kenan. Idan aka sake sa lifafa aka lulluɓe kuma huɗu kenan, to ana so a ƙaro ɗaya, lifafar ta ka zama kaman biyu, saboda inna Allah wuturin yuhibbul wutura, mara ake yi. Amma da za a ce iya rawani da riga da kwarjallen da aka ɗaura iya na aka bari uku, to yayi. Amma in aka ƙara lifafa faɗi wadda ake shimfiɗawa a naɗe a kai, to in dai ta zama huɗu to sai an ƙaro ta biyar, in ta zama ta shida sai an ƙaro ta bakwai. Amma kaiwa bakwai an fi so mata za a yi wa bakwai, namiji a bashi iya biyar, namiji a bashi iya biyar. In an zo wankan nan, in lokacin sanyi ne an so a ɗan ɗumama wankewar, ba ta da ƙa'ida cewa ga yanda za a yi, abin da ake nufi dai ya fita, ya fita. Kuma wanka na farko ko da ba a sa magariya ba, ba a sa kafir ba, na biyu a iya sa magariya ko kafir ko kuma wani sabulu mai ƙanshi, ya halatta a sa sabulu mai ƙanshi a wanke shi, shi mamaci ɗin ya halatta a sa sabulu mai ƙanshi. Za mu karanta a cikin babun insha Allah cewa in ya zo rasuwa a iya yin karatu a kusa da shi na surat Yasin, duk da yake Imam Malik ya ɗan bugi wannan mas'alar, ya karanta ta wannan in ya zo rasuwa kenan. Amma magana cewa in ya mutu sai an zauna an masa karatu, nan malamai sun karanta wannan kamar yadda za mu samu, ko a je a tsaya akan kabarinsa a ta zabga karatu, dai za a ji daman dai rashin karatu da ilimi yake sawa mutane ba za su zama malamai ba masu jayayya sai sun je makabarta, sai sun je makabarta ai ta musu, ai ta hayaniya, bayan makaranta ake zuwa a koyi abu. Sakan in an zo maganar sallar gawa ɗin, ita sallar gawa ba sai an cire takalmi ba kamar yadda za mu samu a nan gaba. Duk sallar da ba a yi mata ruku'u ba a cire mata takalmi. Yauwa, dan sallar gawa ɗaya ake gama ta, kuma hankali ma zai yarda in an yi sanitation a layi, an fito da kwata kuma an zo za a yi sallar gawa an aje, lalle sai an yi shimfiɗa. To in akan kwata ne fa kai za ka tsaya, Ka tsaya akan kwata da takalminka ko ka cire takalminka ka taka kwata shi yafi. Kaga takalminka kenan. Sannan zai yi bayani dangane da babi na sallar gawa, bayani na musamman dan ita ma babinta daban, da yanda ake tsayawa in namiji ne liman ya tsaya a daidai ainihin tsakiyarsa, in mace ce liman ya tsaya a daidai kafaɗarta. Akwai hikima cikin haka. To dai duka dai za a ji insha Allahu abinda za a karanta kenan a waɗannan kwanaki da yau Alhamis da Asabar in ta zo, in muna nan, in kuma Allah ya sa muna nan ɗin, ko inda dai Allah ya shirya. Allah gafarta malam, bismillah.
باب ما يفعل بالمحتضر.
Babi ne wannan, tagadiruhu ala babun. Wani babi ne irin yanda ake yi da mutadar wanda aka fara halartar masa alamar tafiya ta taho, kowa sai ya zo daidai nan. Eh, ko dai akan gadon asibiti ko akan shimfiɗar jiya a gida ko a ruwa ko a mota ko a jirgi ko a wuta ko a wani abu dai, kullu nafsin za'iqatul maut. Ya amma wannan in ka ɗauki babin da yake nufi kaman wanda ga ka gashi ka san san da zai mutu, an gane yayi. Yanzu wanda zai faɗa ruwa zai bi shi ga san da zai mutu, shi ma zai bi shi kenan. Wanda ya faɗa cikin wuta waye zai bi shi ga motar zarinsa. Ana nufin wannan babi ne, ka ce babun ko kuma babu ma, ko ai na kirarsa babun ɗin ko kuma ai izafarsa. Zai bayanin yadda ake ga wanda mutazar aka halarto masa alamun mutuwa.
وفي غسل الميت.
Kuma a ciki za a ji bayanin yadda ake wankan gawa, wankan gawa.
وكفنه.
Zai yi bayani dangane da likafanin da ake sawa gawa. Mafi so samu dai kamar yadda za mu samu nan gaba, fari aka fi so, shine aula. In an buga an buga ba farin, a iya mu'amala da wani. Amma dai akwai karahanci in dai akwai fari. In dai akwai fari ka ɗauko wata kala ka yi likafani da ita, akwai karahanci. Dama dama ma kore ko irin su bulu haka, amma dai ka ɗauko ja ko baƙi, subhanallah, wani ma sai mummunan fata ai, yadda yake ba haramun ba ne. Mu je.
وتحنيطه.
Da kuma tahnitihi, sanyawa gaɓoɓin sujadarsa, kafaɗarsa, ko a ɗan yi sawa likafanin tahnit, turare, ɗan turare haka mai ƙanshi. Eh.
وحمله.
Da magana yanda ake ɗaukansa, an za a ɗauki gawar ya ake da ita, ya ake yi, zikiri ake tafiya ake yi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, to ba a yi. Batijani ne yake gaya ma haka, a ɗauki gawa a ta zikiri, waye faɗa? Ba a yi. Duba littafin Shehu Man Tijani, eh, to fa talatu bai sai ga gaba ɗaya yanzu an saki harkar Tijaniya, an saki harkar jagoranci na manya magabata, ba wasu ma bai sani ba dama. Yanzu dai a tafi kai gawa an hau, batijjani in ya rasa za ta bana ta zikiri, ta kai tsammanin kamar kyauta aka to ba a yi, shiru ake, shiru ake. Amma suka ga tijjana yara matasa ma zafin kai, wanda dariƙan ma dama wasu ba karɓa suka yi ba, ba sani ta zikiri ne, zikiri an ji zikiri ne, jagororin ku musamman Salgawa da almajiransu. In muka ce Salgawa da almajiransu, tunda gidan sun sai Shehu Mahmudu Zarga mahaifinsu kenan, da kuma almajiransu, mun ce almajiransu irin su Shehu Man Tijani, Shehu Mai Hula, Shehu Atiku, Shehu Kafanga da sauran waɗannan shanan, duka almajiran Salga ne kafin ma a haɗu da Shehu Ibrahim. Saboda haka da yawa za ka ga ayyuka da wanda ake na gauga'u na jahilci, ga kaman aikin yan ɗariƙa ne. Shi kuma wanda yake daman da ƙiyayya ɗan ɗariƙa, duk wanda ya gani da carbi kawai ɗan ɗariƙa zai ce masa. To irin abin da ake yi da shi mamaci wajen ɗaukansa wa dafanihi, har maganar rufe shi, za mu ji inda ƙasa ko'ina ake turowa.
نعم.
Aka ji an ce in an je ana turo sai abba wai an fara turo ta yamma sannan ta gabas, an mutum zai turo ta gabas a ce kai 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 iyakar ta kai kai kai, ba wani abu da zai ƙara ba kai kai kai, ba wata hujja.
Shi mai mukutar da dama ta yi hasau karibin. Amma sai ya ce mutum fara turo ta yamma, ta zara za a fara turo ta gaba, zai kai kai kai, to kai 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 ne ba hujja. Shi sa lokaci raka gawan ma ko a gama sai an ta doguwayen addu'o'in nan mala hakka gaji, hakka gaji. Duk wannan Allah zai saka malamai da alheri. Abin ya zan bambara ko lokaci kawai dai sai dai ka ɗauke shi in an yin karhanci ne kawai saboda kada wani abu ya bayyana na hayaniya, kawai ka ƙyale su biyar karhancin su, kai dai ka san ba ilimi ba ne, saboda wannan ɗin jayayya zai dawo, zai yawo. Ta ina za ka koma da mutum baya? Allah kalli ka zo karatu na sama da shekara 5 ko shekara 3, wani kawai yana hayaniya a rana ɗaya, ta ina za ka biyo da shi har ya zo daidai inda ka zo? Ai ba zai yiwu ba, kawai sai dai kai shiru. Wani abun kawai, wani abun shiru ake yi. Ga mu nan da yawa wasu abubuwan shiru muke kawai. To makabarta makaranta ce? Wani ma larura ce ta kai shi kawai. Yawa. Na'am.
Wa yustahabbu istiqbalul qiblati bil muhtadari.
An so A fuskantar da wanda ya zo mutuwa ya kalli alƙibla. Kai matsaya ma a nan, gobe za mu ɗora saboda lokaci ya riga ya ja.
Na'am.
Eh, matsaya a nan, gobe sai mu ɗora, tunda ya ce wa yustahabu.
Na'am.
Ka'ida da abin da aka ce wa yustahabu, to saɓanin haka makaruhi ne. Shi yasa wasu mas'alolin suke da sauƙi. In an ce wa yustahabu, an so, to in an samu aka san haka makaruhi ne. Yawwa, kiyaye irin wannan. Yawwa, in an zo ɗaukan gawa ana yin sallah, an yi assalamu alaikum, kabarbari huɗu ne. Allahu akbar, ayo Allah kirari. Sallar gawa ba wani abu ne khasatan personal da ake yi ba ta kamar mai, duk da yake akwai addu'a da aka kawo da aka so, amma kabarbari huɗu ne farko, ayo Allah kirari, kuma ba a ruku. Allahu akbar, ayo Allah kirari, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, Allahumma anta Allahu alhayyu alqayyum da sauransu. Allahu akbar, sai salati ga annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, da kowace siga, tunda ai mamaci ne, tunda kaiwa Allah kirari, hada Allah da masoyinsa tukuna, sai ya je hannun annabi zai samu rahama wannan mutum. Allahu akbar, Allahumma gafirhu warhamhu, namiji ne. In mace ce, Allahumma gafirha warhamha. In ma baka iya kowace ba, na ga ma takaitacciya ne, baka iya komai ba. Kabara ta uku, Allahumma gafirhu warhamhu, namiji kenan. Allahumma gafirha warhamha, in mace ce. In maza ne biyu, Allahumma gafirhuma warhamhuma. In mace da namiji ne, Allahumma gafirhuma warhamhuma. In mata biyu ne, Allahumma gafirhuma warhamhuma. Wannan ne lamiran ne za su ba mutane wahala ko kuwa? To Allah, kabbara ta huɗu, Allahumma gafir li hayyina wa mayyitina wa kabirina. Shikenan, assalamu alaikum. Kar a sake tsugunawa a ce kuma za a sake wata addu'a daban. Ɗauka kaurin ake. Eh, wanda zai raka gawa, in dai ba shi ke ɗauke da gawa ba, ana so ya wuce gaba. Eh, maza wuce gaba, ka riga ta zuwa, ka tsaya a baya. Haka aka fi so. Duk ba akwai abubuwan da ka kalle su kawai da ka je da ka karanci addini, kana ɗugune ko kana zaune a zuciyarka kana kallon dan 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 dan. An gane yayi.
Sai dai a karɓa da haƙuri.
Sai da an shi ne na gaya ma, sai dai a karɓa da haƙuri. Kuma tin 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 tini da zahara za ka abin da yake ilimi, sai tsana, sai zagi. Ka zo da sabon abu. Yanzu waɗannan littattafan kadimai su ne sababbi, ba sababbi ba ne. A tiƙan littattafai ne magabata shekaru aru aru duk su aka bi, inda ilimin za a yi. In dai ilimin za a yi, za ka zo aka gama wannan karatun, babu inda za ka ga babu in an kwan uku a zo a yi sadaka, a ba da kuɗi, a dafa waina, a ci abinci, a yi waye. Bikin Hausawa ne, bikin Hausawa ne sadaka uku, bikin Hausawa ne sadaka bakwai, bikin Hausawa ne sadaka 40, bikin Hausawa ne cikin shekara. Mamaci yana da buƙatar addu'a daga ran da ya mutu, daga mintin da ya mutu buƙatar addu'a yake. Ka ce sai kwana 3, in dukansa za a yi fa kafin uku misali.
In yanzu addu'ar tana jawo ka da ke sai ya daku, sannan za a yi uku, sannan in dukan ya dawo fa ba za ka sake hanawa a dakar ba sai ran bakwai. Daga bakwai in dukan ya dawo, yanzu ka an fara nisa kuma kenan. Ka ga zai da ku kafin 40. To shi yasa bikin Hausawa ne, shi yasa irin waɗannan abubuwa musamman a ƙauyuka karkara sunan gurin ma buɗe ƙwarya. Sunanta buɗe ƙwarya. To ina za ka ga babun buɗe ƙwarya? Buɗe ƙwaryar nan ba ƙwarya ake kifewa mutum ya mutu. Me aka yi tsatsuba tsafi waye sai a kife ta, sai an kwana uku za a buɗe ta. Ba za ka ga gurin ba. Duka irin waɗannan abubuwa ita ce shari'a, ita ce sunnar Manzon Allah. Ita ce sunnar Manzon Allah. In sunnar fa za a bi. Ba magana izalanci tun kafin a yi ɗaran aka yi kwandi. Tun kafin zuwan izala markai kafin a haifi uwar kakar izala. Sunnan nan akan ta magabatan mu suke, suka guji irin waɗannan abubuwa suka jaddada. Kuma idan kuɗi za a samu da harkar gawa ko harkar mutuwa za su kowa samun kuɗi a wannan lokaci. Amma suka kalli Allah, suka ji tsoron Allah, suka bar mutane, suka koya musu addini. Ko da dai abin har yanzu ba shiga ko ina yi ba. Dan yanzu da yawa za ga gidajen tijana ma sun ma manta da waɗannan abubuwan kuma al'ada, Allah ya kiyaye. To wannan shine dai za a ji mun shigo cikin wannan babubbuka kuma a saurare su da kyau, jari ne a cikin rayuwa. Kada mutum an masa mutuwa ya kai matarsa asibiti haihuwa za ta yi, an karɓi jini ko ba lafiya, ɗansa ne wa uba ne, an tatike shi fitik ya ci bashi niki-niki a asibiti. Ya dawo an yi jana'iza, kuma wasu manyan malamai ran uku su bazo babban riga da rauna da carbi su zo su zauna ƙofar gidanka wai ka kawo, kamar me fa? In sai je kawo, me za a kawo? Kuma wannan abin an mai da shi business. In mai kuɗi ne ya mutu, kuɗin nan ko na magada ne ko ma na waye da ya ɗebo a raba sababbin kuɗi, kuma abin ya zama biki na wani fankama. Mu mun zauna a nahiyar ma da in an yi rasuwa sa ake yanka, sa ake turkewa. Tun tale-tale muna ƙananan yara garuruwan da muka je saboda tsantsar bid'a da al'ada, wallahi sai ka nemi sa za a ake yanka. Abin ya zama kaman in ɗaya ɓangaren addini sai da su ba sai kana da kuɗi ban ɗaya ɓangaren addini har dirkin ta jana'iza suke yi. Ɗaya ɓangaren addinin mu, ɗaya ɓangaren addini ba namu ba, abokan zaman mu. Eh, saboda sai an tara kuɗi. To musulunci ba shi da wannan takalif. Saboda haka dai za mu takaita. Subhana rabbika rabbil izzati amma gobe za a ci gaba nan gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.